Bara ana yi muna tuna muku cewa Ruben Amorim har yanzu bai yi nasarar ko wasa ɗaya ba matsayinsa na sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan. Kuma Liverpool a hukumance ta gabatar da ɗan wasa Ronald Araujo matsayin ɗan wasan da ta karɓo aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To wane ne in ba Bryan Mbeumo ba? Daga wasanni guda ukun share fagen sabuwar kaka, tasirin ɗan wasan a bayyane zuwa sabuwar kaka a UEFA Champions League. A turance kawai sai mu ce gold digger, zakarin Premier League da wani kyakkyawan gyara. Babu daɗi ACL, anterior cruciate ligament injury, gicciyewar ƙoƙon gwiwar da ya kasance mahaɗa, abin zai kasance babu daɗi wa matashin ɗan wasan da yake cike da mafarkai. To amma Ronald Araujo ya miƙa saƙo zuwa ga dubunnan masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Zai kasance ƙunsasshen saƙon da idan na buɗe muku shi, kafin wannan batun bari ku ji wani sabon abin. A manhajar Predator app ne suke sai da 1 GB ta MTN akan 300 kuma tsawon kwana 30. Sannan baya ga wannan akwai plans masu sauƙi mabambanta daga lissafin validity ɗin da zai kasance abin duba da kuma tasirin amfanuwa da data da ya kasance ka siyo da kuɗaɗe. Shi yasa na ajiye muku link ɗin wannan application a comment section domin amfani da shi kai tsaye, sai ka danna ya kai ka Play Store ka sauke. Masu amfani da iPhone kuma akwai na website. Ka more daga kyawawan damammakin da ake samu daga wannan application mai suna Predator. Na yi farin ciki da kasancewa ta a nan, kuma zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa na ba da kyakkyawar gudunmawa, wajen ganin cewa na bujuro da wani tasirin da zai zama abin kallo daga lokacin da nake da shi na wannan kaka. Ronald Araujo ya miƙa jinjina ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da irin kalamansu da saƙonnin da ya samu mabambanta na nuna farin cikin zuwansa ƙungiyar. Zai yi ƙoƙari ya ga ya bada gudunmawa ta zama abin duba, kuma yana fata wannan ya kasance kyakkyawar tafiyar haɗaka tsakanin shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wannan na nuna yadda Araujo yanzu ya tsinci kansa cikin wani daidaito da kuma samun farin ciki na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ba wai bai da farin ciki a Barcelona ba, sai dai a duk lokacin da ya kasance ka tsinci kanka a sabon gurbi, hakan zai iya bujiro ma da ƙwarin gwiwa da zaka iya nuna tasirinka. Ba mamaki Ronald Araujo zai ba duniya mamaki a gabar da wasu suke yi masa dariya, wasu suke tsokanar Liverpool, wasu ke ganin bai cancanta ba, wasu ke ganin kamar ya faɗi, amma tasirinsa, falsafarsa, gudunmawarsa, ingancinsa idan ya kasance na musamman, to daga nan za a amsa, duniya za ta faɗa, tambura za a buga, zai kasance sautin da zai tashi a filin wasa na Anfield. Yayin da cikin ƙwarin gwiwa muryoyinsu za su na faɗa, "Ronald Araujo, ɗan baiwa na musamman." Yarjejeniyar aron ta tafi ne bisa sharaɗin siya. Sharaɗin siyan zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta amfana da kimanin kuɗi euro miliyan 55 idan ya kasance Liverpool ɗin bayan ƙarewar zangon aronsa ta amince za ta siya ɗan wasa. Zuwa yanzu wasanni guda uku mabambanta Ruben Amorim ya jagoranci tawagar Milan matsayin sabon kocin ƙungiyar, amma Amorim ko wasa ɗaya bai yi nasara ba. Hakan na nufin Amorim ya fara nuna gazawarsa kenan tun daga farko, ko kuma hakan na da Amorim yana lissafi da kuma gano wasu matsalolin da za su iya ba su ciwon kai idan an shigo sabuwar kaka a Serie A. Amma zai kasance abin duba tafiyar haɗaka da su Luka Modric a wannan lokacin. Idan muka yi duba sosai, wasa na gaba wanda Ruben Amorim zai fafata a pre-season ɗin nan zai kasance against Manchester United, tsohuwar ƙungiyar da ya bari, wanda ya kasance an samu tambaruwa mabambantan ra'ayi da tsakanin mai horaswa da kuma hukunta ƙungiya. Sannan kuma an tabbatar da ɗan wasa Marcus Rashford zai kasance cikin tawaga domin ba da gudunmawa a wannan rana. Hakan na nufin za mu ga Amorim versus Rashford, wata 'yar rigimar da za ta kasance a teburin faɗaɗinka ta zama abin duba. Sai dai ɗan wasan yanzu ya samu kyakkyawar damar dawowa cikin tawagar Manchester United tare da bashi namba 14 da ya kasance zai sa a bayansa. Wata tafiyar da za ta kasance abin duba, tasirin Rashford ɗin da ba mamaki ka iya kasancewa abin kallo karo na biyu ko karo na uku, falsafar da za ta kasance mutanen Old Trafford sun yi san barka da ita wa ɗan wasa Rashford, kuma kyakkyawar damar da zai iya daidaita tafiyarsa ta ƙwallon kafa wadda ta zo da mabambantan ƙalubale. Batu ne ƙarara a bayyane, abu mafi muhimmanci shine tun daga farkon kaka a fara ganin tasirin ɗan wasa da irin gudunmuwar da zai bada. Bryan Mbeumo, cikin lissafin wasanni guda uku da ya kasance Manchester United na ƙarshe ta fafata, rating ɗinsa zai kasance abin duba, gudunmuwar da ɗan wasan yake badawa. Wannan zai kasance tamburan da mutanen Old Trafford za su doka idan an dawo sabuwar kaka, cewa ɗan wasan nan da muka siyo, wanda ya kasance ya nuna tasirinsa a kaka da ta gabata da taimakawa ƙungiyar wajen zuwa UEFA Champions League, ya fara nuna tasirinsa tun daga wasannin share fage. Idan muka duba da wasanni guda uku, biyun ƙarshen sun kasance mafiya tasiri. Ƙwallo biyun da ya kasance an samar against Atletico Madrid, sannan wasa da PSG an samar da wata ƙwallon. Bryan Mbeumo da ya nuna tasirin da zai kasance Michael Carrick zai yi farin ciki da sauran magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United gabanin sabuwar kaka ta 2026-2027. Kuma wani rahoto ya tabbatar da cewa Lisandro Martinez ya jone da tawagar Manchester United a can Ireland Domin wasan da za a fafata na gaba da AC Milan. Hakan na nufin Lisandro Martinez ya murmure, zai je ci gaba da ɗaukar horo cikin tawaga domin samun kyakkyawan fitness ɗin da za a dawo sabuwar kaka. Ba mamaki za mu ga mai ada cikin ban mamaki da kuma tasiri na musamman. Shi kaɗai bane ba, rahoto ya tabbatar da Mason Mount shi ma yana cikin tawagar domin ba da gudunmawa a wannan lokacin against Milan. Zai kasance abin duba bayan kammala wannan wasan. 21 ga watan Agusta nan da muke ciki, sabon lokacin da zai kasance ya buga tamburan fara sabuwar kaka ta gasar cin kofin Premier, wane ne zai tafi da kofin? Arsenal sun kasance masu riƙe kambun, Manchester City ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca a wannan lokacin Man United a kofin zakarin nahiyar Turai da gasar cin kofin Premier, Michael Carrick tare da tawagarsa, abin ban mamaki ka iya faruwa. Masu riƙe da kambun gasar cin kofin Premier, Tambarin da ya kasance zakara shi ke sanye da Bruno Guimaraes ya fara da wannan mafarin lissafin da zai kasance abin duba. Tafiyar Arsenal ƙarƙashin jagorancin Mikel Arteta, wani gurbin da ya kasance ana ganin ciwon kai ne, a wannan lokacin an samar da ɗan wasan da ake da ƙwarin gwiwa kansa. Wani ɗan wasan da ya nuna tasirinsa a gasar cin kofin duniya, wannan karsashin idan ya kasance ya to da shi cikin tawagar Arteta, abin duba da abin kallo zai kasance ina makomar Arsenal a gasar cin kofin Premier kaka mai zuwa, a UEFA Champions League mafarkin su, wani tamburan da zai kasance an doka a filin wasa na Emirates. Amma idan ya kasance na ƙara wani batun da wata tambayar, a ina kuke ganin Manchester United za ta ƙare a kaka mai zuwa a gasar cin kofin Premier? Me kuke harsashe kan ƙungiyar? Ya kuke ganin tafiyar Michael Carrick? Rubuta mana a akwatin ajiye saƙonni. Turance sai mu ce comment section.